Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Gararin Rayuwa na marubuciya Mom Irfan, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Imran ɗan rintse idonsa yana hango Aliya a daren jiya, cikin zuciyarsa kuwa faɗi yake, bari in ga gudun ruwanta. Cikin dakiya da mai da wani abu da ke ƙoƙarin taso mishi daga zuciyarsa ya ce, wallahi kuwa akwai wata kwangila da nake so zan ba da ne, so dole sai na tsaya na kammala komai saboda bana so a samu matsala. Juya idanu ta ce, hakan da za ka yi ya yi daidai. Yauwa sweetheart, ina son kuɗi wallahi, akwai abin da nake so zan yi da shi. Murmushin ƙarfin hali ya mata ya ce, ranki ya daɗe, kamar nawa kike da buƙata? Wata 'yar dariya ce saboda jin kalamansa cike da kwarkwasa ta ce, 100 millions kawai nake so saboda akwai wani business da nake son farawa daga China. Imran tsayawa ya cak da aikin da yake, tabbas sai yadda Aliya ba ta da hankali, miliyan 100 me za ta yi da su a rayuwarta bayan uban kuɗaɗen da ta samu? Aliya jin ya yi shiru kuma ya tsare ta da kyawawan idanuwansa ya sa ta murmusawa don gani take yi kamar maganin bai ci shi ba. Katse mata tunanin ta yi ta hanyar cewa, shi kenan abin da kike buƙata? Cike da tsantsar mamaki da farin ciki ta furta, wow, hakan ya wadatar da ni. Gyaɗa kai ya ce, shikenan, yanzu dai ina wani abu ne, bar da zarar na kammala zaki ji alert. Cikin tsantsar farin ciki da kalaman shi ta yi hugging ɗinsa, sannan ta yi masa kiss, ta zuba mishi ko ta ina a fuskar shi. Shi dai Imran murmushi kawai yake mata yana mai mamakin halin Aliya. Tashi ta yi a guje ta bar ɗakin, direct nata part ɗin ta nufa. Cike da tsantsar farin ciki Aliya ta ɗauki wayarta ta danna kiran Umma. Umma tana ganin kiran da ta saki murmushi tare da furta, komai ya lalace kenan. Domin na san yanzu haka kina gidan iyayenki, za a je a buga zawarci. Ɗauka ta ta kara a kunnenta cike da makirci ta ce, ƙawata, wannan kira haka? Ihun Aliya ne ya karaɗe wayar tana faɗin, ƙawata, wallahi magani yayi, ba abin da zan iya ce miki sai dai na ce Allah ya saka da alkhairi ya bar zaman tare. Yanzu maganar da nake miki daga na tambayi 100 millions ba tare da jayayya ba ya Imran ya ce zai turo min. Numfasawa ta ce, na gode, na gode ƙawata, Allah ya bar zumunci ya bar zaman tare. Umma cire wayar ta yi a kunnenta tana duba sunan da ke wayar, sunan Aliya ƙawata ne akan wayar. Ita ma kanta maganar Aliya ta ɗaure mata kai. Cikin dauriya da tsantsar baƙin ciki ta ce, ƙawata, ki ce mun yi kuɗi. 100 millions ai ba nan ba ce. Ba na faɗa miki ba ba za a samu matsala ba akan wannan maganin saboda aikin malam kamar yankan wuƙa yake. Aliya ta ce, hmm hmm, wallahi na yarda, yanzu dai ki turo min da account number ɗinki, ina jin alert, ke ma za ki ji alert ɗin 1 million. Cike da rainuwa ta ce, 1 million ƙawata? ‘Yar cewa Aliya ta ce, kar ki damu. Me a ciki dan na baki 1 million? Haba, ai kin wuce 100,000 a gurina, sai dai miliyan 1. Yaƙe Umma ta ce, ina godiya ƙawata, Allah ya ƙara buɗe. Murmushin jin daɗi Aliya ta ce, kin fa haka shikenan, sai na ji ki. Katse kiran ta yayin da Umma ta bi wayarta da kallo. Wani mugun baƙin ciki take fama da shi, ji take da za ta iya shaƙe Aliya ta mutu ta huta da wannan tarin baƙin cikin da take tura mata. Cike da masifa ta ce, in ban da Aliya matsiyaciya ce, me zan yi da miliyan 1? Shegiya mai baƙin hali, ina laifin ma ta yaga min miliyan 10, wai nan gani take yi ta yi min kyauta mai tsoka. Da haka na je na kashe kuɗin a banza, da tuni na yi asarar kuɗina, babu batun ma kuɗin magani. Tuno wani abu Umma ta kwashe da cewa ta ce, wallahi ina da tabbacin Imran lamɓo ya yi wa wannan, amma ta yaya za ta ce wai magani ya yi mata alhalin na san ba komai a cikinsa? Gyara zama ta tana jiran diramar da Aliya da Imran za su yi nan gaba. Alhaji Sa'id kallon Maryam ya ce, saboda me zaki ce Humaira bata dace da Imran ba? Cike da kisa ta ce, ni a ganina kamar za ku takura wa Humaira ne. Ya kamata a ce an bar ta ta huta har sai yaronta ya girma. Ta yaya yaro ko 3 months bai kai ba amma kuke ƙoƙarin aurar da ita? Shin Alhaji, ko ka gaji da ita ne? Sa'id bai bari ta gama faɗan abubuwan da take zayyanawa ba ya kalle ta cikin ɓacin rai ya ce, duk duniya ba ni da wacce nake so nake kuma tsananin ƙaunarta sama da Humaira. Kar na ƙara jin makamanciyar wannan kalma daga bakinki. Humaira ita ta nuna tana son aure, don haka ban ga wanda ya isa ya dakatar da ni ba. Bai jira amsar ta ba ya bar ɗakin cike da ɓacin rai. Yana zuwa part ɗin Hafsa ya wuce, yana ganin ta ya ɗan sassauta kanshi.
Dan kar ta gane halin da yake ciki, bai san tuni ta hango damuwa a saman fuskarsa ba. Matsawa ya kusa da ita ya ce, "Humaira fa?" "Tana ɗaki," cewar Dr. Hafsa. Kallonta ya ce, "Mu je bedroom ɗinki, akwai magana da nake so na yi da ke mai matuƙar muhimmanci." Ba musu ta mara mishi baya suka tafi. Zama ya kan two seaters ɗin da ke bedroom ɗin. Ita ma ta zauna gab da shi ta ce, "Me ya faru haka, abban Humaira? Na ga kamar kana cikin damuwa." Murmushi ya tare da shafa gefen fuskar ta ya ce, "Mace ta gari aka ce aljannar duniya. Ba komai, dama ina so ne na nemi shawarar ki ne akan auren Humaira da Imran. Ina can ina nema mata admission ta jami'ar Oxford, sai gashi ta zo min da batun aure. Da na so ta fita abroad ta yi karatu kawai, in ya so sai ta zauna gidan kawu. Dan har dai magana da kawu akan nema mata nanny wacce za ta rinka kular mata da shi. To gaskiya da na ji batun auren ba yadda zan yi ne. Da ba zan taɓa hana dan ba zan taɓa hana Humaira abin da take so ba in har bai saɓa wa addini na ba. Gashi na gama kuma gashi kuma yau gidan su Imran za su zuwa tsaye da date ɗin biki." Numfasawa Dr. Hafsa ce tana sauraron mijinta ta ce, "Ba ta faɗa maka yadda suka yi da Imran ɗin ba? Ai na ɗauka ta faɗa maka komai dan na ce ta sanar da kai duk abin da ke faruwa." Kallonta ya da kyau ya ce, "Me ya faru, Hafsa?" Duk abin da ta sani ta faɗa mishi, sannan ta ɗora da cewa, "Kuma a gaskiya Humaira tana son karatu yadda baka tsammani, tunda har ta ce wa Imran ba za ta tare yanzu ba. Me zai hana ka faɗa wa Imran duk uzurinka, ko ya bari in ta gama karatun a ɗaura auren, ko kuma a ɗaura auren in ta gama sai ta tare? Amma me ka gani?" Murmushi ya ce, "Kin kawo shawara, amma yanzu bari na kira ita Humaira na fara jin ta bakinta." Humaira cike da tsantsar farin ciki ta ce wa mahaifinta, "Daddy, na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi, ban taɓa tunanin mafarkina zai tabbata ba sai yau. Ina ƙaunar ka, ina alfahari da kai." Jinjina kai yana mai jin daɗin addu'ar ta ya ce, "Amin summa amin, sai dai wani hanzari ba gudu ba, yanzu yaya zaki da Imran?" Shiru tai tana tunani, sannan ta ce, "Daddy, ni kawai na fasa auren, dama shine ya takura min akan maganar auren." ‘Yar dariya Alhaji Sa'idu ya ce, "A'a, ba za a yi haka ba. Idan magabatansa sun zo zan musu bayanin yadda za su fahimta, duk yadda muka yi zan faɗa miki." Rarautai da idanunta kamar za ta yi kuka ta ce, "Daddy, idan ba su amince ba fa?" Gyara zaman shi ya yi kishingiɗa ya ce, "Shikenan, sai ki zaman aurenki kawai, ki haƙura da karatun." Hawaye ne suka sauka a kan kuncinta ta ce, "Gaskiya Daddy, idan ba su amince da karatuna ba ni na haƙura da auren." Ta faɗa tana goge hawayen fuskarta. Kallonta ya yi na ɗan wani lokaci sannan ya ce, "Tashi ki je, Allah ya yi miki albarka." Jiki ba ƙwari ta ce amin, ta bar ɗakin. Direct ɗakinta ta nufa ta saka mai key. Wayar da ta ɗauko ta fara kiran layin Imran. Katse kiran ya sannan ya kira ta, sauri ta ɗauka tare da sauke hotunan nauyin ajiyar zuciya. Cikin muryar kuka ta ce, "Ya Imran." Imran bai bari ta ƙarasa maganar ta ba ya tashi zumbur jin muryar ta haka. "Aisha, menene? Me ya faru da ke?" Ya faɗa cike da tashin hankali. Sassauta muryar ta ta ce, "Ba Daddy ba ne, Imran." Numfasawa ya ce, "Wait, ki nutsu ki min bayani. Mai Daddyn ya yi miki?" Turo baki gaba ta kamar tana gaban shi. Ta goge hawayen fuskar ta kwashe duk abin da ya faru tsakaninta da Daddy ta yi ta faɗa masa. Murmusawa Imran ya yi ya ce, "Kin ganki ko? Zan kama ki ne, kin wani saka gaba na yi mummunan faɗuwa. Na ɗauka wani abun ne ya same ki ko ya samu my son." Murguɗa baki ta ce, "Ka ji ya Imran, na ga baka ɗauki abin serious ba ne." Imran cikin sanyin murya sai ya ce, "Kina son yin karatun ne?" Ɗaga kanta ta yi alamin i. Numfasawa ya ce, "Shikenan, insha Allah bayan an ɗaura mana auren sai ki tafi can, ni kuma zan rinƙa kawo miki ziyara akai-akai da yardar Allah." Tashi ta yi da gudu da niyyar hugging ɗinsa, sai ta tsaya cak tana wasa da belt ɗin da ke jikinta. Kunya ce ta kama ta, a hankali ta yi pretending ta samu guri nesa da shi ta zauna. Cikin tsantsan murna ta ce, "Na gode ƙwarai da gaskiya Imran. Ban ɗauka za ka fahimce ni cikin sauƙi har haka ba. Allah ya saka da alkhairi ya sa ka fi haka." Sosai ya ji daɗin addu'ar da ta yi mishi, lumshe idon sa ya buɗe sitar a kan nata. Ya ce, In har zaki farin ciki ni buƙata ta ta biya." Murmushi ta kawai sannan suka ɗauko wata hirar ta daban. Aliya sai zuba idanu take akan kuɗin da Imran ya ce zai bata, amma ta ji shiru. Tun tana duba wayarta in ta ci ƙarar text har ta gaji ta daina. Ta daina. Tsaki ta ganin kiran da Humaira ta yi mata kwanaki. Murmushi ta tare da faɗin, "Ni yanzu na gama da babinki, so ban ga amfaninki a wajena ba." Ƙara gyara kwanciyarta sai ta kwanta tana faman yin mita na rashin kuɗin da Imran bai turo mata a kan lokaci ba.
Imran sai da ya samu mahaifiyarsa ya yi mata bayani game da karatun Humaira, fatan alkhairi ta bi su da shi. Duk da hankalinta bai kwanta ba da karatun, musamman ma da ta ji cewar abroad za ta fita. Sosai Imran ya ji daɗin kalamanta sosai, ganin yadda ta amince cikin sauƙi. Yau Juma'a ta ranar da aka kawo sadakin Humaira tare da yarjejeniyar ci gaba da karatunta. Kowa ya amince da hakan tare da saka ranar bikin wata ɗaya. Farin ciki wajen Imran ba a magana, ya rasa wace irin rana zai kira da ranar. Ya yi farin ciki yadda mai sauraro baya tsammani, tun daga kan ma'aikatan shi da masu yi mai hidimar ranar. Sai da suka tabbatar da ogansu yana cikin farin ciki. Ranar haka Imran ya fita da kanshi ya yi ta ba da sadaka, shi kanshi ya rasa wani irin farin ciki yake ji a jikin shi har haka. Aliya kuwa bata san wainar da ake toyawa ba tsakanin Imran da Humaira. Dan ta saki jiki, ta riga da ta mallake Imran, daga ita ba ƙari. Sai cin karenta take yi ba babbaka da zarar ta tuna da Imran. Da zarar ta tuna da Imran maganar kuɗin, sai ya ce ta jira shi, network ne ya hana su shigowa. Shi yasa Aliya ta saki jiki, ba ita ba kishiya a rayuwarta. Yau sati ɗaya kenan da saka ranar Humaira da Imran, tun kafin sa ranar ba su ƙara ganin juna ba. Yayin da Humaira kuwa sai faman zirga-zirga kawai take akan tafiyar ta makaranta. Kasancewar an ɗaura auren da sati ɗaya jirgin su zai ɗaga sai ƙasar England. Shi yasa yanzu ba ta zama, kullum cikin busy take. Hibban ma ya rage samun kulawa a wajenta ba kamar da ba. Sai dai tana iya bakin ƙoƙarinta don ganin ta raine shi da kyau. Humaira tana zaune tana haɗa kayanta a trolley tare da duba wanda za ta bayar kyauta, wayar da ce ta fara ringing. Tana dubawa sai ta ga Imran ne. A ɗan kunyace ta ɗauki wayar saboda yanzu ba ƙaramin kunyarta take ji ba. Sai sa ta koma mai ‘yar wasan ɓuya. Da salama ta ɗauki wayar, shiru ta ji ba amsa. Cire wayar ta daga kunnenta a tunaninta ko ta katse ne, amma sai ta ga wayar ba ta yi cutin ba. Ƙara maimaita sallamar ta yi amma shiru. Jin saukar numfashi kaɗan ta cikin phone ɗin ne ya sa ta gane yana jin ta. Cikin muryar shagwaɓa wacce bata san tana da ita ba ta ce, "Kai ya Imran, kana ji na fa." Ta faɗa tana turo baki gaba kamar yana ganin ta. Imran cikin sanyin jiki ya ce, sai yau za a ɗauki wayar tawa kenan. So nawa nake kiran line ɗinki amma no answer." ‘Yar dariya ta ce, "Ni na isa na ki ɗaukar wayar ogana? Kawai kwana 2 ina cikin busy ne, muna fita tare da Daddy akan maganar visa ta ta fita abroad. Shi yasa ko kaɗan bana samun zama, but I'm so sorry rabin raina." Ta ƙara ce faɗa cikin muryar zolaya, ƙara gyara zaman shi ya ce, "Da gaske ni rabin ran naki ne?" Ya faɗa cikin raɗa. Sosai kam." Saurin kawar da zancen ta ce, "Ya kake? Ya kuma antina? Ka faɗa mata na yi fushi ba ɗan ƙarami ba, yaushe rabon da ta kira ni. Ni kuma in na kira ta ba ta picking ɗin wayata." Ai kun fi kusa ke da antin naki. Kuma fa haka ne, ba damuwa, za mu haɗu da ita ne. ‘Yar dariya Imran ya ce, "Allah ya kai mu lokacin. Yau kina gida kuwa?" "Eh, ina nan," cewar Humaira. Imran ya ce, "Okay, dama ina so zan zo na ga gimbiyar tawa." Murmushi Humaira ta yi ta ce, "Allah ya kawo min yarima na." Dariya mai sauti yayi ya ce, "Tom shikenan, ina godiya, insha Allah bayan magariba ina nan zuwa. Sai ka zo, Allah ya kawo min kai lafiya, ka kula min da kanka." Sosai ya ji daɗin kalamanta, nan suka ajiye wayoyinsu tare da kewar junansu. Maryam cije yatsa ta yi, ta rasa hanyar da za ta bi ta ga an fasa wannan auren, domin duk hanyar da ta san za ta bi auren ya fasu ta bi, amma babu wani canji. Shiru dai tare da zama daga tsayin da take tana tunanin menene mafita, dan ta tabbatar Umma ko kaɗan ba ta da imani, in har ta bari aka yi wannan auren to tabbas za ta tona mata asirin da ta yi shekaru tana ɓoyewa. Kuma ta yi imani in har familin Hafsa suka ji sai sun ɗauki babban mataki a kanta. Sa'id kuwa ta san ƙarshen zamanta da shi ya zo. Shiru ta ta rasa wace hanya ya kamata ta bi ganin ta rusa maganar auren. Tsaki ta ja ganin ko kaɗan ba ta mu'amala da Humaira. Dan ta tsane ta ba ɗan kaɗan ba. Ta tabbata ta tana son ta a jiki, to tabbas za ta iya lalata komai cikin ruwan sanyi ba tare da kowa ya san ita ce silar yin hakan ba. Kishingida ta yi akan cushion ɗinta tana tunanin menene mafita. Imran ne ya faɗo mata a rai, tuni wata murmushi ya suɓuce mata. Ganin ta samu hanya mafi sauƙi. Yanke shawara ta yi akan za ta tunkare sa kai tsaye akan maganar aurensa da Humaira. Ruwan da ke kan stool ta ɗauka ta kurɓa tana mai jin sanyi a ranta. Ta samu mafita mai sauƙi. Humaira haka kawai ta tsinci kanta da shiga kicin don yi wa Imran lafiyayyen girki, tuwon shinkafa ta ɗaura tare da miyar agushi wacce ta ji naman rago.
Sannan da farfesun kayan ciki ta zauna ta tsaftace su tare da zuba musu kayan ƙamshi. Ba abin da kake ji a cikin falon sai ƙamshin girkin da take. Bayan ta kammala ta zuba a warmers, sannan ta ɗauko aya ta wanke ta ta zuba mata kayan ƙamshi da kwakwa da dabino. Ta yi blending ɗinta. Bayan ta tace ne ta samu flavor mai daɗin ƙamshi da madara Peak ta gwangwani, sai sugar, ta zuba su a cikin tacaccen kunun ayanta. Sannan ta samu jug ta zuba ta saka a fridge. Jin an fara kiraye-kirayen sallar magriba ya sa ta saurin barin kicin ɗin bayan ta share ta wanke kayan da ta ɓata. Da yayar ɗakinta ta shiga ta cire kayanta ta janyo towel ta faɗa bayi don yin wanka tare da ɗauro alwala. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.